Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon shiri da zarar mun ɗaura.
Kuma ɗaba lakum, kowanku ya auri wadda ta yi mai daɗi. To wannan umarni na Allah ya basuwa. In dai kana da kuɗi, ya ku matasa da sauran dattijawa, wanda duk adda kuɗi ya auri wadda ya kaso, wanda bai da kuɗi shi auri wadda bai so.
An zargi Sheikh Abbas Jega da yin kalaman ɓatanci ga Annabi. An zargi fitaccen malamin Izala kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na biyu, Sheikh Abbas Jega, da yin kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalaman da malamin ya yi a wajen wata walima da aka gabatar a ƙaramar hukumar Yawuri da ke jihar Kebbin, Najeriya. Fitaccen malamin ya gabatar da walima ne ta aure a garin, inda yana kiran matasa da su tashi su yi aure ko da kuwa ba su da kuɗi. A cewar malamin, idan mutum yana buƙatar aure kuma ba shi da kuɗi, to ya fara auren matar da ba ya so, kamar irin matar da ta haife shi ko kuma wadda ta yi jika da shi. A cewar malamin, Annabi ma da haka ya fara, kafin daga baya da ya samu dama sai kuma ya auri irin matar da yake so. Sai dai bayan wannan kalaman na malamin, an samu wasu matasan malamai na Ahlus Sunna da suka yi masa zazzafan raddi. Sai dai raddin malaman ya biyo bayan da zantawar ɗaya daga cikinsu ya yi da fitaccen malamin akan cewa ya fito ya janye waɗannan kalaman da ya yi a janibin Annabi saboda sun yi tsauri. Kana ya janye maganar da ya yi na cewa Ummuna Nana Khadija tsohuwa. Sai dai a zantawar da aka yi da fitaccen malamin ya bayyana cewa har yanzu yana nan a kan ra'ayinsa. Wanda hakan ya sanya matasan malaman suka fara yi masa raddi, kasancewar bai girmama janibin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ba, musamman ga Ummuna Khadija, ta yanda ya kira ta da tsohuwa. Sannan kamar yana nufin Annabi ba a kan ra'ayinsa ya aure ta ba. Saɓanin yadda tarihi ya bayyana cewa Annabi yana matuƙar son Ummuna Khadija, har ma yana yawan yabonta da kuma begenta bayan da Allah ya yi mata wafati. Ga dai kaɗan daga cikin abin da shehin malamin ya faɗa.
Kun gani, mai gidanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya isa aure, amma bai da kuɗi gaba bai da su baya. Uwa ta ta rasu, baba ne ya rasu, sannan kaka ne ya rasu, bai da mai kama mai yayi aure, sai ya yi ga aiki kiwon awaki a bashi kuɗi ya ci abinci. Ya dawo daga baya 'yan kasuwa sun ka gane yana da amana, suna ɗauka ta aiki ya yi musu kasuwanci su biya shi. Haka yake yi. Amma gashi ya isa aure, bai da abin da zai aure wadda ya kaso, sai ya aure Khadija. Khadija ta girme mai da shekara 15 duniya. Khadija ta haihe shi. Khadija ta haihe shi, ya auri warin mata wadda ta haihe shi. Kai ma matashi, kana so ka auri yarinya baka da kuɗi, samu warin uwarka ko kakakka ka aure.
Bari zan zo, kaga abin da yake nuna cewa Nana Khadija tsohuwa ce. To bari za mu zo mu gani da Nana Aisha ta ce wa Nana Khadija tsohuwa, za ku ga wane mataki Annabi ya ɗauka a kanta. Idan Nana Aisha za ta ce wa Nana Khadija tsohuwa, Annabi bai ƙyale ta ba, kana ganin in Annabi yana da rai akwai wanda zai kalli Nana Khadija ya ce mata tsohuwa Annabi ya ƙyale shi? Bari mu ci gaba da jinsa.
Ba wai magana ce ta dariya ba. E, kowa ya tsaya inda Allah ya tsaishe shi. Lokacin da Allah ya taimaki Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu sarari, ya shekara 6 ya aura. Kuma ko ita ɗaya aboki ne, don in ba shi ba, in ba aboki ne ba, ba mai bashi ya shekara 6, yana da shekara 50 har da wani abu, ba mai bashi ya shekara 6 matsayin mata. Amma da yake aboki ne na, ya te gida ne ya biɗa kuma ya bashi. Kun ga yanzu ya samu abin da zai auri wadda ya kaso, sai ya auro ta. To kuma matasa ku yi koyi da wannan, da ku tsaya kuna abin barna, kuna abin da ba daidai ba. Kowannen ku ya te ya auri wadda bai so kamin ya samu abin da zai auri wadda ya kaso.